Su wa'annan Allah ya mana bayanin yadda ya halakar da Adawa, kuma aka gargaɗi mutanen Makka da irin halakawa da aka yi musu, da cewa gashi an halakar da waɗanda suke sun fi su, da abin da suke takama sun fi su, amma an halakar da su. Sannan kuma Allah ya yi bayanin cewa kuma Adawan nan ba ma su kaɗai ba ne ba, kafin su mun halakar da wasu, bayan su ma mun halakar da wasu. Allah kuma ya cike bayanin cewa dukkanin waɗannan al'ummomi wanda aka halakar, a lokacin da Allah ya nufin halakar da su, waɗanda suke bauta ba Allah ba ba su amfana musu da komai ba, bil hasali ma sun neme su masu rasa. Ba ma a ce sun zo sun ba da gudunmawa sun kasa ba, a'a, sun neme su sun rasa. Allah shi daman ƙarya ce kawai. Kuma abin da suke kirkira na cewa gumakan da za su amfanar musu, daman kirkira ce kawai. To bayan wannan bayani, sai kuma aka kuma yi mutanen Makka wani bayani wanda shi ma kamar na Allah wani gare su. Ba su yi izina da wancan al'amarin ba na wancan al'ummomi wanda aka halakar, tare da cewa kuma Allah ya ce wayannan al'ummomin kuma duk suna wucewa ta garuruwansu, kuma suna da labarin abin da ya faru ga wayannan mutane. To sai kuma Allah ya ba su na labari. Allah ya kawo magana, to ba masu ba, aljanu da suka ji alkur'ani sun miƙa wuya. Aljanu da suka ji alkur'ani sun sallama. Suna da cewa iz sarafna ilayka nafaran min aljin. Ka ambata musu ya rasulullah, lokacin da muka karkato da wasu jama'a daga cikin aljanu, yastami'una alqur'ana, wanda suka saurari alqur'ani, wanda lokacin da sun zama a wani guri ana kiransa wadin nakhala. Lokacin da manzon Allah ya dawo daga Ta'if, lokacin kamar yadda tarihi ya nuna, manzon Allah ya je Ta'if bayan wafatin Abu Talib da wafatin Nana Khadija. A lokacin al'amura suka yi zafi, manzon Allah ya ce to bari ya je garin Ta'if, wanda wani gari ne a nan garin Makka, a kusa da Makka, cewa ko zai samu da su amsa kira a nan, in ya so a samu sassauci akan da'awa. Amma da ya je Ta'if, abin da ya gabata shi a Ta'if abin bai daɗi ba, wanda suka haɗa shi da suka tara wawayen gari, zaune gari banza, suka tara ɗan iskan garinsu, suka dinga jifan manzon Allah, har suka kwaɓar da jini a jikinsa. To lokacin da ya yi bar Ta'if ɗin nan da ya zo, ya zo wadin Nahal, a nan annabi ya huta, to a ce shi da Zaid bin Haritha. To bayan ya tashi shine sai ya sallar tahajjud, to ya sai karatun Alkur'ani. To a san da yake wannan karatun, su kuma aljanu sun zo wucewa. Kuma dama suna aljanun tun a baya suna ta tunanin wai wani abu ya faru a duniya, amma ba san abin da ya faru ba. Lokacin da suke hawa sama suke satoji, suke zuwa suke faɗa wa bokaye. Amma lokacin da aka aiko manzon Allah, sai aka sa tsaro a sama, ba wanda zai ƙara ji wani ji. Ballantana ma wahayi ya zo, su ɗan ji wani wahayi na manzon Allah. Ba za a ji wahayi a bakin kowa ba sai a hannun Muhammadu Rasulullah. To shine aka sa wa sama tsaro. Wa inna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadida wa shuhuba. Wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wace wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Wai wannan abin da faru, wai mutanen ƙasar nan, mutanen na ƙasa, sharri ake nufi gare su ko ta shirya ta zo musu? Ya muna hawa yanzu kuma mun hau kuma mun je mun ga an sa tsaro, kuma duk wanda ya ƙoƙari zai keta wani tsaron nan sai an sami Shihab, wani abu ya ciro daga cikin tauraro, wani wuta ta ciro daga cikin tauraro ta zo ta jefe shi. To me ake nufi ne? Yanzu dai ba za a shiga ba.
Ma'ana kamar kai ne ka saba shiga guri, yau a zo a ce ba za ka shiga ba. A ce ka zo za ka wuce ka shiga, ce ba za ka shiga ba. Duk wanda ya ƙoƙari za a sa bindiga kuma a harbe shi nan da nan ya mutu. Kaga shi ai akwai magana ko? To haka aka yi musu. To a sannan ba san dalili ba. To wannan shine jinsu na farko na jin karatun manzon Allah. To sun zo wucewa, shi kuma yana karatun Alkur'ani, sai ka ce ku dakata. Shine na yastami, kuma wannan shine jinsu na farko. Domin bayan wannan jin za ka ji a cikin bayanan hadisai cewa kamar hadisi na Abdullahi bin Mas'ud, bayan wannan jin da jin wasu jama'a sun zo gurin manzon Allah, bayan sun yi imani sun nemi gana da manzon Allah. Kamar hadisin Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa wani lokaci mun nemi manzon Allah da daddare ba mu gan shi ba, hankalin mu ya tashi, har muna tsammanin ko an zo an masa kisan gilla ko an zo an ɗauke shi. Yace hankalin mu ya tashi, ba mu ga manzon Allah ba sai washe gari, sai da asuba mun ga manzon Allah ya zo. Sai ya Rasulullah, ai muna ta neman ka. Sai ce wasu jama'a ne daga cikin aljanu suka neme ni na zo na ji da su alkur'ani. Amma ya ja su ma yake nuna musu gurin ga da suka zauna. Allah bin Mas'ud na ma muka ga guraren da aljanu suka zauna. Eh, Allah ma gurin da aljani ya zauna. Ya ce ya nunnuna mana. Da kuma hadisin da ya yi bayanin da suka ji kuma karanta musu Ar-Rahman allama al-Qur'an da sauran dai abubuwa wannan. To wannan shine jinsu na farko. Allah ce yayin da muka fuskantar da wasu jama'a da cikin aljanu. Allah ce na fara ma'ana dan ana maka cewa ba su wuce 10 ba, domin annafar shine ma'ana dunal ashar, mutane wanda yake ba su haura 10 ba, suna iya cewa tara ne, suna iya cewa takwas ne, suna iya kasancewa bakwai ne ko shida ne, amma dai ba su kai 10 ba. Na faramin ba su wuce 10 ba. Na faramin yastami'una alquran, da suka ji alqur'ani, falamma hadaru, lokacin da suka halatto gunda manzo Allah yake karatu, qalu, suka ce an situ, ku saurara, ku yi shiru. Karatun yana tashi, suke ku yi shiru. Sai suka yi shiru. Annabi suka yi da karatun manzon Allah har ya ƙare. Ma'ana shashin su ya ce shashin su ku yi shiru har ya ƙare. To kaga aljanu sun ji alqur'ani. Wannan kamar Allah wadai ne ga su mushrikan Laraba wanda su ana karanta musu ba sa saurara. To bayan sun gama ji, falamma qudiya, lokacin da aka gama karatun, wallau, sai suka juya. Ma'ana gunda za su je ma to sun fasa zuwa, sai a dawo ina gida. Kamar kai ne ka fito za ka je wani guri, sai ka samu wani babban al'amari, ka ce ina kai, sai na zo gida na ba da labari, wannan ya fi ƙarfin inda zan je. To suna jin wannan, Allah ce wallau, sai suka juya baya suka koma gida. Wallau ila qaumihim, sai suka juya zuwa mutanensu, munzirina, suna masu gargaɗin su, suna tsoratar da su daga azabar Allah ga wanda yake bi imani da Allah ba. Kaga mana su har su musulunta. Shine suna gargadar su cewa akan imani, akan wanda bai imani ba. To wani gargaɗi suka yi musu? Allah sai ya kawo mana gargaɗin da suka yi musu. Suka ce qalu, sai waɗannan aljanu suka ce, ya qaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaba. Sun iya bayani, suka ce inna sami'na kitaba, hakika mu mun ji wani littafi mai ƙayatarwa, unzila, da aka saukar da shi, min ba'da Musa, bayan Annabi Musa alaihi salam. An mun ji littafi da aka bayan Musa. Malamai suka ce abin da yake nuna a nan wajen, imma wannan shine magana a me yasa suka kawo magana Annabi Musa tare da cewa akwai Annabi Isa, shi ma an bashi littafi, amma magana Annabi Musa suka yi. Aka ce me yawa waɗannan aljanun ba su san da'awar Annabi Isa ba, ma'ana kiran Annabi Musa suka sani. Wannan shine abin da ya malamai suka faɗa. Wasu a ce mai yiwuwa kuma suna ganin shi Annabi Musa Isa da ya zo kamar ciko ne ga kiran Annabi Isa. To kamar ciko ne ga kiran Annabi Musa alaihi salam. Amma dai kamar dai a bayanin su dai su ce a'a, Ai alama suka ce unzila min ba'di Musa, ma'ana su wani aljanin kiran Annabi Musa suka sani min ba'di Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi. Kuma shi wannan littafin da muka ji wanda muka ji shi bayan na Musa, na Annabi Musa, yana gaskata lima bayna yadayhi, ga abin da yake gaban shine a Taura din. Ma'ana shi littafin nan yana gaskata a Taura. Ma'ana a cikin karatun da suka ji kenan sun jiyo bayanin cewa Alkur'ani yana gaskata a Taura. In ma sun ji sarahatan an faɗa a Taura ɗin a karatun manzon Allah, ko kuma sun ji wasu bayanai a cikin ayoyin wanda irin wannan bayanan akwai su a cikin Attaura, sun ce da littafin nan yana gaskata Attaura. Ya hadi ila alhaq, kuma shi littafin nan yana shiryatarwa zuwa gaskiya, ina shiryatarwa zuwa daidai, ko kace ina shiryatarwa zuwa ga Allah, ina shiryatarwa zuwa imani. Bayan wa ila tariqin mustaqim, kuma ina shiryatarwa har ila yau zuwa hanya madaidaiciya. Ma'ana zai shiryatar da kai zuwa imani, kuma zai shiryatar da kai zuwa abin da yake ya kamata. Ma'ana yana shiryatarwa da zuwa imani, ila iman wa amilu salihat, da aiki na ƙwarai. Suka ce ya kaumana, ya ku mutanenmu, kada sun zama malamai, ajibu da'iyan lahi, ko amsa kira, ko amsa da'iyan lahi, mai kira zuwa ga Allah. Da'iyan lahi, wannan mai kira zuwa ga Allah shine manzon Allah. Suka ce ku amsa masa, wa aminu bi, kuma ku imani da shi, ku gaskata da shi. In kun yi wannan, suka ce ya gafir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku daga zunubanku. Duk zunubin da kuka yi a baya kafin ku sami imani, in kuka yi imani da wannan annabi, to wannan zunubin za a gafarta muku. Al-islamu yajibu ma qablahu. Suka ce kuma wa yujirkum min azabin alim, kuma abu na biyu shine zai tseratar da ku gabarin azaba mai raɗaɗi. Suka ce to ka wannan sun kwaɗaitar kenan, sun ba da, sun yi abin da ake kira at-targhib, sun kwaɗaitar amfanin wannan kira shine zai gafarta muku zunuban, kuma zai kiyaye ku daga azabar Allah. To sun kwaɗaitar, za kuma su tsoratar. Wa man la yujib da'i Allah, wanda kuma bai amsa wa mai kira zuwa ga Allah ba, to ku sani falaysa bi mu'jizin fil ard, wannan ba zai gagara a doron ƙasa ba. Ma'ana ba zai kubce wa Allah a doron ƙasa ba, ba zai gagara Allah ba, ba zai kuma tsere a doron ƙasa ba. Duk inda yake Allah sai ya kama shi. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma ba shi da wani majibanta al'amura in ba Allah. Mana duk wanda yake bai amsa kiran nan ba, to ya shiga uku. Dan Allah ka ji da aljanu wani suke bayani. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma ulaika, kuma waɗanda ba su amsa ɗin nan ba, ulaika su waɗannan fi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake mabayyana. Wannan shine ƙarshen bayanin aljanu waɗanda suka ji karatun annabi suka zo kuma suke gaya wa ‘yan uwansu abin da suka ji. To, kaga wannan kenan. Alkur'ani an yi bayanin adawa da wanda suka zo bayan su an bayanin kuma aljanu, duk wannan hanyoyi ne na jan hankali. To yanzu za a shiga kuma wani sabon mawdu'i. Sai kuma Allah ya faɗi dalilai da suke nuna ƙudurarsa da ikonsa, wanda hakan shi zai bayu ga mai hankali ya kaɗaita shi da ibada, kuma ya san babu wani wanda ya isa in ba shi ba. Allah ya ce awalam yarau, wai shin waɗannan ba su sani ba ne ba? Ai sun sani. Istifhamu taqariri, tambaya ta tabbatarwa, shin ba su sani ba ne ba? Sun sani. Me suka sani? Anna Allah allazi khalaqa samawati wal ard, busan Allah da ya halicci sammai da ƙasa, walam ya'ya bi khalqihinna, wanda kuma bai gajiya ba wajen halittarsu. Shin wanda ya wannan aikin bai qadirin, ba mai iko ba ne ba, Ala an yuhyiyal mauta, akan ya raya matattu in sun mutu. Ma'ana ga wani aiki da Allah ya yi ya fi ban mamaki, ya fi wahala ga mahaluki, ya fi wahala ga mahaluki, ya fi ban mamaki ga mahaluki. Halittar samai da ƙasai ta fi ban mamaki da girma da al'ajabi akan halittar mutane. To yaya ga wanda ya halittar samai da ƙasai, kamar ga wanda ya wani abu babba aka ce zai wani abu na ƙasa da wannan, ashe ai ba zai iya ba. Tunda halittar sama da ƙasa Allah ya ce ta fi ban mamaki, ta fi girma akan halittar mutane. Wanda Allah ya ce da khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar samai da ƙasai sun fi girma akan halittar mutane. A antum ashaddu khalqan am as-sama? Ko kuka fi tsananin halitta ko sama? Banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ce wannan halittar ta fi wacce. Kuma ai ga zahiri ma mutane ga shana ta mutuwa a mutu abin nan, amma sama ba ta mutu ba. Kai ka taɓa ji wata rana ce za a gyara ta ma ta tsage? Eh, amma idan kai ana cewa ai an gyaran gini, gini ya tsage a kaza kaza, amma ga sama nan. Ka taɓa ji wani ya ce a hauta a gyara ta? To amma ta tsage ma wa zai gyara ta? Wa zai gyara ta? Ka gani? Kuma sannan kuma ka san cewa duk wani abu da yake sama wani abu ya riƙe shi. To ita wannan sama mai riƙe ta? Bi ghairi amalin ko tarawna. Ga ta nan dai ta tsaya kuma ba ta tsagewa, ba ta lalacewa, ba taɓa faɗowa ba. Ga shi nan dubbannan shekaru tana nan. To kuma wanda ya yi wannan aka ce wai in mutum ya mutu ba zai iya tayar da shi ba. Sai Allah ce yanzu wanda ya yi wannan ashe ba shi da iko ala an yuhyiyal mauta, haka ne? Allah ce bala. Allah ce ai haka ne ka yana da iko. Hal bala haka ne, Allah mai iko ne. Ai abin da ya sa ma innahu ala kulli shay'in qadir. Ai hakika shi mai iko ne ma akan dukkanin komai, ba ma raya matattu ba, ba ma sama ba, komai ma. To bayan an ji hankali akan wannan, sai kuma ga kuma tsoratarwa. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar. Ka ambata musu ya Rasulullah, a ranar da za a bujirar da kafirai 'ala an-nar a bisa wuta, za a bujirar da su wannan rana mai ban tsoro, mai takaici ga wani bai ba Allah ba. Za a tashi sai a buji a nuna su wutar jahannama ga tana ana za a bujirar musu su ganta ga tana kulu ƙwaro-ƙwaro. Sai a ce da su alaysa hadha bil haqq? Bayan Allah yanzu wannan ba gaskiya ba ne? To dan Allah wannan wani irin takaici ne wannan. Kuma gashi babu rubas, ba za a dawo baya ba. Ana kawo wutar sai a ce kun ganta ita ce, wannan ba gaskiya ba ce ba? Alaysa hadha bil haqq? A duniya an ce da ku za ku mutu in ba ku ba Allah ba za a sa ku a wuta, kuka ce ba haka ba ne ba, kuka ce ƙarya ne. Yanzu wannan ƙarya ne? Alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne ba? Eh, afa sihrun hadha am antum la tubsiruna? Ko a ce wannan tsafi ne ko kuma ba ku gani? To ana faɗa musu tambayar, qalu sai ce bala haka ne, gaskiya ne, wa rabbina, mun rantsa da girman Allah gaskiya ne. To kuma ne rantsuwa kuma ai ba buƙatar rantsuwar, amma sun yi rantsuwa ne ko wani a ce wai dan a tausaya musu. Eh, tambaya ce alaysa hadha bil haqq? Qalu sai suka ce bala haka ne, gaskiya ne, wa rabbina, mun rantse da buwayar Ubangiji ma gaskiya ne. To ai ba sai kun rantse ba ma.
Kun rantse ba ku rantse ba, ba yi amfani wai dan a tausaya musu. Eh, shine wa rabbina, wato sun yi haka don kwaɗayin a abin nan. Eh, da maka ga mutum yana neman wani abu sai ya ta yin ladabi, ya dinga yin abu ma na wuce iyaka ma. Gaskiya ne, eh, gaskiya ne. Mene cewa wallahi ga to a to miya ga rantsuwa ga zahiri ba ta kai rantsuwa. Ai ba magana rantsuwa ko? Eh, ai ba magana rantsuwa. Eh, tana ga zahiri an gani ko? Eh, babu zai ce qalu bala, haka ne, wa rabbina, mun rantsa da Ubangijinmu, gaskiya ce, wallahi gaskiya ce. Qala, sai Allah ce to shikenan, tunda kun gani, to yanzu kuma fa zuqul azab, sai ku dandani wannan azaba ta wutar jahannama, bima kuntum takfuruna, ba dan komai ba saboda abin da ya kasance kuke kafircewa da shi na kaɗai da Allah da zancen Allah da abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Wannan shi ne saƙon. Kun ƙaryata Allah, kun ƙaryata zancen Allah, kun ƙaryata saƙon da aka aiko manzannin Allah da shi, sai ku ɗanɗana. To bayan an gama wannan, sai kuma aka dawo da magana ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulullah, kama sabara ulul azmi, kamar yadda manzanni masu azuma suka yi haƙuri. Masu azuma shine waɗanda masu tsananin juriya da jajircewa wajen kira ga Allah, masu azuma. Dukkanin annabawan Allah suna da wannan sifa. Dukkanin manzannin Allah suna da azuma, suna da haƙuri, suna jajircewa. Amma haƙurin da jajircewa akwai waɗanda kuma su suka fi kowa. To su ne ake kiransu ulul azmi minar rusul. Eh, tare da cewa kalmar al'azm ɗin nan kowane manzo yana da ita, kowane manzo yana da azumi, kowane manzo yana da haƙuri, yana da juriya, yana da jajircewa. Siffa ce ta manzannin Allah. To amma duk da jajircewarsu akwai wanda suka fice suka fi kowa. Su ne waɗanda Allah ya faɗe su a cikin suratu Shura, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, har zuwa ƙarshe, da kuma ya kuma faɗe su kuma a cikin suratul Ahzab, wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim. Sune annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa da kuma cikamakin annabawa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne ulul azmi. Aka ce ya zuwa kai abu nan, kai haƙuri kamar yadda wa'ancan su ma na baya suka yi. Eh, kai haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar kai musu gaggawa addu'a, mana kar kai musu gaggawa. Eh, domin duk wanda daman bai bi ka ba, Allah ba zai bashi ba. Eh, ka annahu yawma yarawna, ai kamar su din a yawma yarawna ma yu'aduna, a sanda za su ga abin da muka yi musu alkawari, ka annahum lam yalbasu illa sa'atan, za su ga kamar ma ba su zauna a duniya ba illa sa'atan min nahar, sai awa, kamar awa ɗaya na wuni, wata awa na wuni, ba bai ma kai dare ba, kamar yan mintuna ne, wata kamar awa 1 ko awa 2 na wuni, ba ma haka za su gani, ma'ana bai ma kai kwana ɗaya ba, saboda tsananin azaba. A ganin su ba su ma zauna a duniya ba. Shi ɗan sa'a guda ɗaya. Allah ce bala, wannan isan wace wannan duk wannan abin da aka yi a suran nan, aka yi kaza, aka yi kaza, Allah ce duk wannan saƙo ne aka isa, saƙo ne Allah ya isa mana. Bala, fa hal yuhlaku, ba kowa ne yake halaka ba, illa alqawmul fasiquna, sai mutane fasikai. Ubangiji Allah mana.
Amin. Allah alƙara lafiya.
A yau Laraba ko?
Eh.